Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypson. So yau still a karatun namu za mu yi magana akan wasu layuka da ba mu yi magana akan su ba baya. Mu ji kuma me suke magana su kuma akai akan dangane da life na mutum in generally. So na farko muna da Ring of Solomon. Shi Ring of Solomon gaskiya haka wani layi ne yake haka. Gaskiya a wannan yatsan Jupiter. A finger of Jupiter a nan Ring of Solomon yake. To gaskiya shi kuma Ring of Solomon gaskiya yana magana akan ability. Kun gane? Mutum da is very yana da ability sosai a kan abin da ya danganci rayuwa. Kuma mutum ne da zai kasance mai is very mankind. Mutum ne mai mutuntaka. Kuma mutum ne mai irin taimakawa al'umma. Kuma bayan taimakawa al'umma irin dai yin abin da ya dace wa al'umma. Irin mutum ne mai son taimako, mutum ne mai son dai ganin cewa yayi wa mutane abubuwan da ya kamata ko ya dace. So Ring of Solomon yakan zo a haka ko kuma ya zo a haka ko very thick ko light. Is depend dai gaskiya da yanda yake a hannunka. So Ring of Solomon gaskiya abin da yake magana akai kenan. Ba yana magana, ba fa Ring of Solomon shine wannan zanen nan gurin ba. Irin wa'innan guda ukun nan ba, ba fa shi bane. Ring of Solomon a inda na zana wa'innan a nan shi gaskiya yake. So gaskiya ka ga mutum da irin wannan, gaskiya mutum ne da yake son taimakon al'umma, kuma psychological nature ɗin shi is a very worldly man. Mutum ne wanda gaskiya zai wuya duniya ma bata san shi ba ko bai samu ɗaukaka a duniya ba. Kuma gaskiya mutum ne wanda zai wuya ka ga mutum da wannan bai taimaki al'umma ba. So Ring of Solomon abin da ke magana kenan. So bacin haka kuma akwai Girdle of Venus. Girdle of Venus kuma kan fito tsakankanin Saturn zuwa tsakankanin Mercury nan wajen. So in ma ya fito maka straight haka, in ma ya fito maka a haka, ya is depend dai to, amma gaskiya bai wuce nan wanda na zana. Shi abin da yake magana. Shi kuma is tell how punctualtive are you, how emotion are you, how punctual are you. Ban san ya zan faɗi punctual da Hausa ba. Haka zalika kuma shi yana indicating how temperament a person has. Ban san shi ma zan ce temperament da Hausa ba. So gaskiya shi Ring of Solomon, Girdle of Venus abin da ke magana akai kenan. Ya mene abubuwa na mutum. So sai kuma abin da muyi maganan shi a gaba shine Fate line. Shi kuma Fate line dama kun ga nan Saturn ne. Fate line yana tasowa daga nan mafi akasari yayo haka, ko yayo haka, ko yayo haka, ko ɗan ƙarami haka, ko yayo haka, ko haka, ko haka, gaskiya ko haka, ko ya rarrabe. Kun gane? So Fate line abin da yake magana kenan. So amma anyway Fate line gaskiya yana dosan nan ne. Shi ne wannan zanen da ke fitowa tsaye. Idan misali you have a heart line, brain line, life line. So shi Fate line kun ga da wannan zanen da na zana shine Fate line. So still kuma da haka akan kira shi da M. Idan misali kana da wayannan guda uku. So wannan yana ba da M kenan haka. Yana ba da M in kana da wayannan guda uku. So still kuma wasu da Fate line ɗin, misali idan kana da life line, kana da brain line, kana da heart line. So sai Fate line ɗinka yana zuwa haka ko ya doshi nan gurin. So is M kenan. Kaga in kuka kalla wannan da kyau M ta fito ko? In kun kalla da kyau. So M da ma'ananta. So don haka shi Fate line gaskiya mafi akasari yana magana nasarar rayuwa ne. Nasarar rayuwa, amma shi ma da ya ta'allaka akan na dosa but amma yana magana akan irin su job, changing of job, achievement in job, aiki kenan shine job. Financial status, yaya mutum tara dukiya, arziki, yaya ire-iren wayannan abubuwan. Fate line abin da yake magana kan ke akai kenan. Kuma is career life opportunity a rayuwarka ka ce ana kana da ai career shi yana da kyau. Kakkai abin da zaka ɓata career ka mana. Ma'ana dai ana maganan career dai yana maganan rayuwa dai, yanda rayuwa ta kasance a kan fage na mai kyau ko a harsashe abu mai kyau. So Fate line kuma idan ya rabe biyu ko uku yana maganan change of job ko kuma change of career. Ma'ana kana yi nasara waje kaza ka canza ka koma wani waje kaza. Kuma still shi ma Fate line fa yakan fito a waje ɗaya kacal ana haka. Misali ga heart line ɗinka yakan fito tsakankanin nan gurin ko ya zo ya taɓa heart line ɗinka. In kun kalli videos ɗina na baya na yi bayani akan irin wayannan abubuwan. Ko ya taho haka ko kuma ya canja haka. So Fate line abin da yake magana kenan gaskiya mafi akasari. So akwai kuma Fate line kuma still yana magana akan yadda how errors are you in judgment, especially in yayi haka. Yana magana you will be some kind of judgment ɗinka, there is some errors, zaka dinga yin wasu abubuwan da bai kamata ba. Ka kun gane? So shine. Akwai kuma masu irin double fate line. Ko haka ni ma sometimes ni multi double fate line ne ma da ni. Za ka samu suna double fate line. So gaskiya yana magana akan double career, double careers gaskiya yake magana akai. The worst thing. So sai sun line. Sun line nan yake dosa ko haka shi ma dai gaskiya ko ƙarami ne ma gaskiya ko ɗan ƙiƙiƙi za ku gan shi ɗan ƙanƙani a tsaye ko dai ɗan ƙoƙarin nan, amma shi nan yake dosa. Sun line kenan, kuma yana tasowa shi ma ko daga ina ko kuma yiwu daga kowane gulbi ko kowane yanki. Nan dai gaskiya mafi akasari nan yake dosa. Sun line kenan. So shi ma sun line gaskiya dangane da rayuwar mutum akwai abubuwan da yake tatto yake magana a kai. So amma the worst thing dai gaskiya shi sun line shi ne a wani wajen ake kiran shi da success line. Layin nasara kenan. Shi kuma yana maganar talent na mutum, how talent are you? Haka zalika love of arts. Mutanen da suke fagen fim, waƙa, kun gane? Za ku ga wasu suna mafi aksarinsu suna da wannan sun line ɗin. Ko hannun Michael Jackson za ku ga akwai sun line. Hannun manyan 'yan fim da sauransu, su Shah Rukh Khan da sauransu, za ku samu akwai sun line. Duk wanda ya shahara akan irin wannan fagen zai wuya ka ga hannun shi babu sun line. So sun line abin da yake magana kenan. So haka zalika sun line kuma yana magana akan endeavor. Ban san ya zan faɗi endeavor a Hausa ba. Kuma yana maganan gaskiya mafi akasari arts gaskiya. Muna kiranshi sun line, muna kiranshi success line. So za ka samu nasara irin wannan field ɗin. Still akwai sun line da yakan yi haka. Yakan taso ya yi wannan kwanan ko ya taso daga moon misali kenan ba. So gaskiya in ka ga mutum da wannan sun line ɗin yakan yana magana akan idan misali a long sun line, kamar misali dogo haka, bana canja color haka. Misali ace a long sun line. Kun gane? A long sun line indicate very lucky. Za ka kasance very lucky a rayuwa. Kun gane? Mutumin da is very lucky a life. So very long sun line kenan. Idan kuma sun line ɗin ya kasance ya yi bayan very lucky guda ɗayan nan da ke magana akan lucky, so still yana magana akan life with many blessing, albarka na rayuwa, abubuwa daban daban ka samu albarkansu a rayuwa. So idan kuma ya ɗan yi haka misali, ya ɗan yi haka ko ya ɗan lanƙwashe, ka gane? Ya ɗan lanƙwashe gaskiya yana magana lack of focus. Mutumin da za ka kasa kai shi wannan a kasuwanci ma ya kasa samun matsaya. Shi wannan a sana'ar ma bai da hangen nesa. Shi kun gane lack of focus zai zama cewa kai fa sai a hankali a wasu abubuwan rayuwa. Ko kana samun kuɗin ma ba za ka dinga irin tattalin su ba. So sun line abin da yake magana kenan. So idan kuma sun line misali ya doso nan haka 12 tom. Kun gane irin sun line ne ya taso ko daga haka ko yana da wani alaƙa wannan dai. So in ka ga misali mutum da irin wannan, shi ma yana indicating some ya ɗan yi curve haka. Misali ya ɗan yi curve makamancin wannan. So yana magana is a very hard worker. Mutumin da gaskiya yana da zafin nama wajen aiki. Is very hard worker. So abin da sun line yake magana kenan. So bayan sun line akwai health line. Health. Zan yi magana akan lafiya. To amma gaskiya mafi akasari shi health line haka yake. Yana dusan Mercury ne. Akwai money line, su ne basa wuce ƙananu a nan haka ko guda biyu zuwa guda uku. Money line ake kiransu. Kuma money line yakan zo haka. Shi ma money line ne wannan ko ya zo a haka money line ne. Amma duk wani layi da is like this health line ne gaskiya. Ya taso daga yankin nan gurin, ya yi doso nan gurin. So money line, ai wai money line yana maganan gaskiya health ne. To shi ma is depend on inda mutum ya kasance. So amma mafi akasari gaskiya health line kamar haka. So yana magana akan idan gaskiya akwai irin ya crossing sign. Kun gane? Ya ɗan yi crossing sign, ya ɗan yi crossing sign misali ya ɗan crossing ba. So yana magana akwai ciwon da mutum ya gaje shi ne. Kun gane? Irin ciwukan da ake gada ɗin nan. So wannan shi ne gaskiya. Idan kuma yayi wavy, kun gane, ya ɗan lallanƙwashe, ya ɗan lallanƙwashe, yana maganan gaskiya ciwon da is under digestive disease ne. Ko in ce digestive problems.
So gaskiya shi health line zanen lafiya, idan kuma kana da shi very clean guda ɗaya, yana magana kai lafiyayyen mutum ne. Makamancin wayannan da na jajja. Muna dinga caccanja colours don ku dinga bambancewa. Madadin wayannan da na yi. Kun gane? So madadin wannan haka lafiyayyen mutum ne kai. Zai ga mutum mai irin wannan yana daɗewa bai rashin lafiya ba. Masu health line kenan. So kuma shi gaskiya health line yana magana akan weak body ma. Mutum na ga is very weak ko kasalalle ko saɓalo, saɓalo, saɓalo ɗin nan dai. Anyway, health line dai gaskiya abin da yake indicating kenan ko abin da ke magana kenan. So wannan mun yi part one and part two akan magana wayannan layukan da suke tafin hannu. So a nan nake muku godiya sosai. Na gode sosai kuma Allah ya bar zumunci. Da Allah in kuna jin daɗin abin da nake yi, ku dinga ƙara mun ƙarfin gwiwa da like. So ga mutanen kuma da suke buƙatar number wayana, 07016333330 sai kuma 007. Wannan number wayana kenan. Sunana Umar S. Kalibsan, ɗan Kano na mazaunin jihar Plateau. Wassalamu alaikum.